Sallallahu alaihi wasallam hari. Abun farin ciki yadda nake kallon fuskoki masu albarka, Katsina ta yi yunƙuri za ta yi maganin wannan matsala. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi. Babu shakka matasan Katsina kun yi ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk da cewa babu shakka mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewa wannan aiki aiki ne babba, kuma Allah ya taimake mu, shi Musassakatul Kazzab ya rage mana aikin, dan da kansa yake yi mana aikin da kansa. Babu shakka ba kalli musulmi ka ce masa azumin Arfa wai ƙarya ne, to ai ba ka da buƙatar wani ya magana a kanka, sai a bar ka da waɗanda ka gaya ma ɗin, matuƙar masu lafiyayyar ƙwaƙwalwa ce. Ɗan uwa masu albarka, a kasancewar ire-iren waɗannan mutane, idan na ce mun sami wato mai kama da irin wannan a birnin Kano, ba za ku yi min inkari ba, za ku ce eh, mun samu, kuma Allah ta'ala ya yi mana maganinsa. Kuma hanyar da aka biyo aka yi maganin wancan ita ce dai hanyar da aka biyo yanzu ake ƙoƙarin a yi maganin wannan. Alhamdulillah, mun kawo wani mataki yanzu wanda abin da muke iya yi zan iya cewa mun yi. Wallahi alhamdulillah, al'ummar musulmi sun yi abin da za su iya yi. Menene shi? A nuna haɗarin wannan mutumin, a nuna ƙaryarsa ta bayyana. To alhamdulillah ta bayyana. Babu shakka wannan zama an aikawa Musassakatul Kazzab goron zama ya zo, kuma ga kujerarsa nan an ware masa. Tunda muka zo muke ta sa ran zai zo, zai zo, zai zo, har yanzu dai bai yi ba. To muna ƙara kira a gare shi, matuƙar dai don Allah yake yi, matuƙar ya yarda da gaske yake yi, don Allah yake yi, kira yake zuwa ga Allah, to yanzu ya gaya mana inda muke da kurakurai. Wallahi matuƙar shi ne mai gaskiya za mu bi shi. Wannan kenan a gurguje. Abu nan yan uwa masu albarka, a gurguje kira zan yi zuwa ga gwamnatin jihar Katsina. Babu shakka mai mulki ba nauyin ya gina wa al'umma titi kada aka ɗora masa ba, ba nauyin wato ya biya masu albashi albashi kawai aka ɗora masa ba. Babu shakka haƙƙin sa ne ya tsare wa mutane addininsu. Duk da cewa mai girma gwamna, kowa zai iya cewa kana yin ƙoƙari bakin iyawarka wajen samar da tsaro a jihar Katsina. Allah ya saka maka da alkhairi. Duk da mu ba a jihar Katsina muke zaune ba, amma za mu iya cewa mu ma 'yan Katsina ne. Amma dai idan muka kwatanta da wasu gwamnonin na wasu jihohin, wallahi dole a jinjina maka. Allah ya taimake ka, Allah ya riko da hannunka, Allah ya baka ladan, Allah ya sa kana yi da shi. Wannan kenan. Ya mai girma gwamna, kiran da nake so na yi zuwa gare ka, babu shakka na sani zan yi wahala labarin wannan mutum bai je zuwa a gare ka ba. To mun yi abin da muka iya yi, yanzu fa ya rage saura naka. Ba mai kira ga gwamnati ta kama wannan bawan Allah ta daure ko ta hana shi yin da'awa haka kawai babu dalili. Dama muna so a ba mu lokaci mu fito da tsiraicin sa a fili kowa ya iya gani tukunna, sannan a yi abin da ya kamata gwamnati ta shigo. To yanzu muna kira ga mai girma gwamna, dan Allah, dan Allah, dan matsayin Allah a gurinka, ka taimaka ka shigo cikin maganar nan, a tilastawa mutumin nan mu zauna da shi, ya faɗa mu faɗa, ya faɗa mu faɗa, a gane waye mai gaskiya. Shin addinin Allah yin sa ake haka kawai kowa ya yi, ya kalli Alƙur'ani, ya karanta ayar Alƙur'ani, abin da ya fahimta ya je ya aikata, ko kuwa akwai wanda Allah ya aiko ya koya wa wannan al'ummar yadda za ta bauta masa? Idan an gane musulunci shine kawai in kai gardi ne ka iya karanta Alƙur'ani ko kuma kana karantawa, shikenan duk abin da ka fahimta a ƙarƙashin ayar Alƙur'ani to haka abin yake. Ni ma na je na karanta abin da na fahimta to haka abin yake. In haka musulunci yake to sai mu biya haya masa suka. Idan ba haka ba ne ba, to wajibi ne gwamnati ta shigo ta dakatar da wannan da'awa. Wannan abin da muke kiran gwamnatin jiha ta yi mana, ta taimake mu, mu ba hukuma ba ne ba. Aikin mu shine kawai mu bayyanar da tsiraicin nasa kowa ya gane, sannan mu zauna mu da shi ya faɗa mu faɗa a gane mai gaskiya, mara gaskiya a dakatar da shi. Wannan shine kiran da muke yi wa a wato gwamnatin jihar Katsina. Allah ya ƙara wa mai girma gwamna lafiya.
Sannan akwai iyayenmu sarakuna da dagatai wanda suna nan tare da mu, suna jin mu. Kuma wannan nauyin ya rataya a wuyanku. Wallahi nauyin da Allah ya ɗora muku ba magana ba ce ta filin wane ba nasa ba ne, a'a na wane ne. Wallahi ba wannan nauyin kaɗai Allah ya ɗora muku ba. Allah zai tambaye ku akan addininsa, me kuka yi akan tsare addininsa. Wannan kenan. Sannan mu kan ɗaiɗaiku ba malamai ba, a'a har kai da ba malami ba, matuƙar akwai wayan nan ta hannu da take hannunka, matuƙar akwai wayan nan ta hannu da ke hannunka, kuma ka iya sharing, ka iya liking, amma kaga karatu ɗaya daga cikin karatu ko rubutu wanda ake yi akan wannan munkirin, amma baka iya yin ba da wata gudunmawa taka ba, babu shakka baka sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora maka ba. Wajibinmu ne duk wanda yake da waya ya ci gaba da yin sharing wa karatuttuka, dan da wannan abun yake yakar mutane. Idan muka auna za mu ga ba wani yawa ne da su da yawa ba, ba wasu hujjoji ne da shi ba, hujjoji ne wanda hankali ma kadai wallahi ba zai iya karɓa ba. Ya yan uwan masu albarka, yanzu a ce ba ni da lafiya na je kemis, sai na cewa mai kemis, wato dakta, kaina da yake ciwo, amma ba ni wancan maganin mai koren kwalin can, sai ya ɗauko sai ya bani, sai na je sai na ɗebi abin da na ga dama na sha. Don Allah na biyo hanyar da zan samu lafiya ko kusa ba haka ba ne? Wannan ba fuskar lafiya kenan. Ba na musulunci alƙur'ani za a yi irin wannan aikin, wannan hankali ma ba zai iya karɓa ba. Abin da yasa malamai ba za su shiru akan wannan ba, saboda in kai ka yadda kana da tunani mai kyau da za ka iya gano ɓaramɓara masa, to ai ka san akwai wasu waɗanda ba su da irin wannan tunanin, dole sai an yi magana su gane. Saboda haka kamar yadda na faɗa, an shirya wannan zama dan Malam Yahaya masu suka ya zo ga mu gashi ya gaya mana wace aya ce a Alƙur'ani ta ce Alƙur'ani kadai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Ya gaya mana wata aya ce Allah ya ce wato abi Alƙur'ani shi kadai. Ya gaya mana ko da waɗannan guda biyu kadai, to za mu iya gane.